Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Faratan Zaki, littafi na biyar, wanda ni Shehu Usman na rubuta kuma nake karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. So kada dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. In ba manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a littafi na huɗu inda muka idar da littafin baki ɗaya. To yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Marubucin, wanda ni kenan, na fara da cewa Faratan Zaki littafi na biyar. Dattijo ne ɗan kimanin shekaru 60 a bisa ingarmar doki yana tikar gudu a cikin jejin. Dakaru sama da 900,000 na take masa baya. Dattijon na da kyakkyawar siffa, kana yana sanye da farar riga har ƙasa gami da alkyabba a saman rigar, ya kuma jibge gungumemiyar rawani da ta yi nasarar rufe gashin kansa gami da fuskarsa. Dukkan dakarun da ke biye da dattijon sun yi shiga makamanciyar tashi, daga cikinsu akwai masu riƙe da tuta mai ɗauke da kalmar shahada. Dattijon da shi da rundunarsa suka kasantu suna zabga gudu a cikin jeji har tsawon kwanaki 10. Duk cikin kwanakin nan ba sa yaɗa zango face idan za su yi ibada. A kwana na 11 ne suka iso ga katangar birnin Darul Uqub. Suna isowa, wannan dattijo ya yi umarni da a dakata, ya yi duba ga wani dakare ya ce, "Ya Abu Aimana, maza ka aika ɗan saƙo zuwa ga sarkin wannan birni a bisa ga buƙatarmu." Wanda aka kira da Abu Aimana shi ma dattijo ne, amma yana da samartaka a tattare da shi. Nan da nan ya zaɓi ɗan saƙo ya ba shi wasiƙa zuwa ga sarkin birnin Darul Uqub. Ɗan saƙo ya amsa ya nufi birnin. Birnin Darul Uqub matsakaicin birni ne da ke ɗauke da mutane sama da miliyan 3, kuma birni ne da zalunci ya samu wurin zama. Duk wani mutum da ke birnin azzalumi ne, kama daga manya zuwa yara, mata da maza. Birni ne da masu ƙarfi ke cin karensu babu babbaka. Birni ne da ba sa da wani doka ko hukunci. Mutum da gidansa ko matarsa, wani wanda ya fi shi ƙarfi zai zo ya amshe ta ya tafiyarsa. Haka shi ma wannan zai duba wani wanda ya fi ƙarfinsa ya amshe wani abu nasa. Manyan attajiran birnin su ne kaɗai dukiyoyinsu da matansu ke a tsare, su ma ta dalilin dakarun da ke tsaronsu ne. A wannan birni na Darul Uqub, abu guda ne kawai za ka yi dakaru su kama ka, shi ne ka kashe wani. Sai dai su ma attajiran ba su tsira ba, domin kuwa sarkin birnin mai suna Alkalamu, wanda ya shahara sosai a fannin zalunci, haka kawai in ya kasance cikin nishaɗi sai ya aike da dakaru su je su taho da matar wani attajiri ya aikata mata aikin alfasha. Su mutanen birnin nan na Alkalamu gaba ɗayansu suna bauta wani gunki ne mai suna Hukum, kuma suna aiwatar da wannan bauta tasu ce duk bayan watanni 4 a inda Sarki Alkalamu ke jagorantarsu. Sarki Alkalamu na da fada. Sarki Alkalamu na fada ana fadanci, ga hadimai da dakaru a tsaitsaye. Ɗan saƙon dattijon nan ya iso, ya yi gaisuwa ga sarki, sannan ya miƙa wasiƙar nan ga wani dakari. Magatakarda ya amshi wasiƙar ya fara karantawa a fili kamar haka. Saƙo daga rundunar musulmi ta gabashin duniya ƙarƙashin jagorancin Barde Zuhairu ibn Antaratu zuwa ga sarkin wannan birni mai girma. Bayan dubunnan gaisuwa gare ka, muna kira a gare ka kai da dukkanin jama'arka da ku hannu zuwa ga bautar gumaka da ba za su amfana muku komai ba. Ku amshi kiran Allah Maɗaukaki, ku yi imani da addinin Annabi Ibrahima alaihimussalam. Muddin kuka aikata hakan, za ku kasance daga cikin amanarmu da amincinmu. Idan ku kuka bijire, labudda sai mun yaƙe ku, mun rusa daular kafircin da kuka gina, sannan mu gina daular musulunci. Ai ko da magatakarda ya gama karanta wasiƙan nan, sai ran Sarki Alkalamu ya ɗugunzuma, ya riƙa cika yana batsewa yana huci ya sacewa. Nan da nan ya yi umarni ga sarkin yaƙinsa da ya datse kan ɗan saƙon nan. Ko da ɗan saƙon nan ya ji haka, ai sai ya wuf ya zare takobinsa tun kafin sarkin yaƙi Udderi ya cin masa. Sarkin yaƙi Udderi ya kifi a kansa yana sauke masa ruwan takubba ta ko'ina, amma ɗan saƙon nan shi ko yawan zai yana karewa, domin kuwa Udderi ya fi shi iya yaƙi, hasali ma da ƙyar yake iya kare saransa.
Daga ƙarshe dai ya faki idon sarkin yaƙi ya haure shi da ƙafa a gefen ido, sannan ya yi maza ya nemi hanyar ficewa daga fadar. Sai dai ya makaro, domin kuwa dakarun birnin Darul Uqub ne suka yi masa da'ira, lokaci guda suka yi masa rubdugu, cikin ƙanƙanin lokaci suka halaka shi. Sarki Alkalamu ya yi umarni da a rubuta takardar raddi a haɗa da kan ɗan saƙon nan a aikewa rundunar musulmi. Rundunar musulmi na nan a bayan birnin Darul Uqub, sai suka hangi dokin manzon nan nasu na isowa ɗauke da kaya. Bayan da dokin ya ƙaraso suka duba, sai suka iske kan manzon nan da kuma wasiƙa. Dattijon nan da ya aiki manzon ya ƙaraso ya ɗau wasiƙar ya miƙa wa shugabansa ya ce, "Ya Zuhairu, mutanen birnin Darul Uqub sun kashe mana ɗan saƙo, kana sun yi mummunan raddi a gare mu." Dattijon nan da aka kira da suna Zuhairu ibn Antaratu ya amshi wasiƙar ya karanta, ya iske martani mai zafi na raddi daga sarki Alkalamu. Ransa ya ɗugunzuma ya zubar da hawaye a bisa kisan manzansa da sarki Alkalamu ya yi. Nan da nan ya baiwa dakaru umarni kan cewa kowa ya shirin yaƙi a gobe. Sadaukan da ke a tare da shi suka hau murna, domin kuwa sun jima ba su yaƙi ba. Nan fa suka hau wasa takubba suna rera baitocin farin ciki, kasancewar a gobe za su jaddada kalmar Ubangiji kuma wasunsu za su kasantu a bisa tafarkin shahidai. Washe gari kuwa tun da dukudukun safiya rundunoni suka haɗu. Rundunar musulmi bisa ga jagorancin dattijo Zuhairu ibn Antaratu da rundunar sarki Alkalamu bisa jagorancinsa. Wani barde daga rundunar Alkalamu ya fito filin daga ya yi zariya ya wa kansa kirari yana mai cewa, "Ni ne Bulaku ɗa gaban Balaku, cikamakin azzaluman birnin Darul Uqub. Lallai ni na yi ƙalubale a gare ku waɗannan mutane masu shishshigi da haikewa birane. Ku fito ku fuskance ni, ni ko na gaggauta sada ku ga ajalinku." Ai yana rufe baki wani barde mai suna Kinanata daga rundunar musulmai ya yi wa dokinsa kaimi ya fuskance shi yana cewa, "Kai wawa ga falalle, maza bisa kanka." Nan fa suka haɗa tsakiya suka rugunsume da masifaffen gumurzu, kowannensu ya himmatu wurin kaiwa abokin gwaminsa muggan hare-hare. Haka suka kasance har tsawon daƙiƙu 2, sannan Kinanata ya tuna cewa shi fa musulmi ne kuma da kafiri maƙiyin Ubangiji yake fafatawa. Ai nan da nan ya fusata ya yi komari ya zabga wa Bulaku sara. Bulaku ya tare, amma saboda ƙarfin saran sai ga takobinsa ta rabe biyu. Sannan takobin Kinanata ta samu matsuguni a haƙarƙarinsa. Kinanata ya zage takobinsa ya raba zumuncin da ke tsakanin kan Bulaku da gangar jikinsa. Kinana ya yi yawo a tsakiyar filin nan ya yi wa kansa kirari yana cewa, "Ku maƙiya addinin Annabi Ibrahimu alaihi salam, maza ku fito ku riskar da ajalinku. Na yi rantsuwa da Ubangijin Ibrahimu da wannan annabin da zai zuwa ƙarshen zamani, ba zan raga muku ba, lallai sai na ɗanɗana muku ɗacin mutuwa." Wani barde daga kafirai ya fusata, nan da nan ya tasamma Kinana, tashi ɗaya Kinana ya halaka shi. Nan ma wani barden ya kuma tasan masa, shi ma ya aika shi ga makomarsa. A haka sai da barada 300 suka tunkaro Kinanata yana sada su da ajalinsu. Da dai sarki Alkalam ya ga yadda barde Kinana ke ta karkashe masa mutane, sai ya duba ga sarkin yaƙinsa Uddairu ya ce, "Ya Uddairu, lallai shugaban wayannan mutane ba ƙaramin shaidani ba ne. Dubi fa yadda shi ɗaya kashe mana mutane sama da 300." Sarkin yaƙi Uddairu ya ce, "Ya shugabana, shi fa wannan yaro da ya karkashe mana mutane ba fa shi ne shugaban wayannan mutane ba, hasali ma shi barde ne kawai daga baradansu. Kai dubi ga zuwa ga shugabansu, shi ne wancan dattijon da ke sanye da baƙin rawani." Sarki Alkalam ya yi mamaki da jin batun sarkin yaƙinsa ya ce, "Yanzu dama barden nan da yake ta kashe mana jama'a ba shi ba ne ba shugabansu?" Sarkin yaƙi ya amsa masa da, "Ƙwarai kuwa ya shugabana." Sarki Alƙalamu ya girgiza kai ya ce, "Amma ko in dai haka ne akwai babban tashin hankali a gabanmu. Dubi fa yadda barde ɗaya kenan kawai daga baradansu ya yi mana wannan mummunan ɓarna, ina ga kuma a ce dukkansu ne suka afka mana. Yanzu sarkin yaƙi, mecece shawara?" Sarkin yaƙi na jin haka ya ce, "Ai ya shugabana, shawara guda ce. Ka ga dai mun fi su yawa, don haka muddin muka ce za mu tsaya a cigaba da yin yaƙin fito na fito, to fa za su yi mana ɓarna. Don haka kawai mu ɗunguma gaba ɗayanmu a kansu, da yardar gunki Hukum za mu yi nasara a kansu." Nan take sarki ya aminta da shawarar sarkin yaƙi Uddairu, yayin da Kinanata ke dazariya a tsakiyar filin nan yana jiran tahowar mai ƙarar kwana.
Nan fa sarkin yaƙi Uddairu ya wa dukkan rundunarsa umarni da su afka wa jama'ar. Ganin haka ta sa dukkan jama'ar musulmi su ma suka yi kabbara suka afka wa kafirai, aka haɗu a tsakiya aka yi kwaran-kwaran aka haɗe. Nan fa ƙaran haɗuwar takubba ta yawaita haɗi da ihun mutane da kuma kabbarar jama'ar musulmi. Ƙura ta tashi ta turnuƙe, ba a ganin komai da kowa. An ɗauki tsawon lokaci ana wannan fafatawa, inda jama'ar musulmi suka kasantu suna ta hallaka rundunar kafirai. Duk inda dattijo Zuhairu ya sa a gaba, sai dai kaga kafirai na faɗuwa ƙasa, kai ka ce shi wani iblishi ne a tsakiyar mutane. Tamkar yadda Barde Zuhairu ya himmatu wurin kashe kafirai, haka sarki Alkalamu ya kasance. Duk inda ya sa gaba sai dai kaga yana kashe musulmi, domin kuwa Alkalamu ya horu bisa ga salo-salo na yaƙi, kuma jibgege ne ma'aboci ƙarfin dantse da girman jiki. Dattijo Zuhairu ya lura da irin ɓarnar da sarki Alkalamu ke yi wa rundunarsa, nan da nan ya dumfare shi, suna haɗuwa ya kifa a kan shi yana mai sauke masa masifar yaƙi. Shi ma sarki Alkalamu ya himmatu sosai wurin kare dukkan hare-haren dattijo Zuhairu, har ma yana mai maimatar da martani. Nan fa al'amarin ya munana, domin kuwa sarki Alƙalamu da ya ga ya kasa samun nasara a kan Barde Zuhairu ta ƙarfin takobi, sai ya jefa wa takobinsa ya ware hannuwa yana mai yi wa Zuhairu nuni da ya shigo shi. Ko da Zuhairu ya ga haka, sai shi ma ya jifa ga takobinsa, sannan ya sauko bisa kan dokinsa ya nufi sarki Alkalamu, suka rugunsume da masifaffen yaƙi. A tunanin sarki Alkalamu, san Zuhairu bai iya faɗa da hannu da ƙafa ba, amma sai ya sha mamaki, domin kuwa dukkan naushi ko mangarin da ya kawo masa yana goce musu cikin zafin nama, ka ce shi walƙiya ne. Cikin abin da bai fi daƙiƙu 10 ba har Zuhairu ya haɗa wa sarki Alkalamu jini da majina. Daga ƙarshe ma Alkalamu kasa taɓa komai yayi, ya faɗi ƙasa bakinsa na yoyon jini. Zuhairu ya zo gare shi da takobinsa a hannu ya ce, Ya kai wannan sarki da ya kasantu cikin ɓata da ya kasantu ya kai wannan sarki da ya kasantu cikin ɓata mabayyani, lalle ka ba da gaskiya ga Allah Ubangijin talikai, ka tseratar da ranka daga mutuwa. Sarki Alkalamu ya ɗago kai cikin tirjiya yana mai dariyar ƙeta ya ce, Ya kai wannan barde, ka gaggauta kashe ni, domin ko ni ba zan yi butulci ga gunki Hukkamu ba. Ai bai ƙarasa maganarsa ba, takobin dattijo Zuhairu ta ratsa wuyarsa, kansa ya tsalle ya sama, Zuhairu ya cafe, kana gangar jikin ta faɗi ƙasa. Barde Zuhairu ya juyo ya yi tsawa mai rikitarwa, nan da nan yaƙi ya tsaya, kafirai suka ga kan sarkinsu Alkalamu bisa ga hannun Barde Zuhairu, sai suka saduda suka sallama suka miƙa wuya. Rundunar musulmi kuwa suka ƙarasa ga birnin Darul Uqub, suka ruguza wannan birni, suka ruguza wannan gunki da mutanen birnin ke bautawa. Kana suka musuluntar da mutanen birnin baki ɗaya, sannan suka haramta zalunci, suka kawo dokokin Ubangiji. Su kansu jama'ar birnin Darul Uqub sun gamsu da musulunci bayan da suka falalantu da falalarta. Nan fa manyan malaman da ke rundunar Zuhairu suka dukufa koyar da mutanen birnin addini da kuma littattafan Annabi Ibrahimu alaihi salam. Bayan da komai ya naɗa, sai dattijo Zuhairu ya naɗa wani a matsayin sarkin birnin. Wata rana daga cikin ranaku, ana tsaka da fadanci a birnin Darul Uqub, dattijon nan mai suna Za'amashari na bisa ga karagar sarauta. Wata rana daga cikin ranaku, ana tsaka da fadanci a birnin Darul Uqub, dattijon nan mai suna Za'amashari na bisa karagar sarauta yana hukunci bisa ga hikima da adalci. Dattijo Zuhairu na daga gefen hagunsa, shi da rundunarsa. 'Yan majalisun birnin Darul Uqub na daga bigiren dama. Kwatsam sai ƙasa ta yi girgiza, aka yi walƙiya, ƙasa ta tsage, wani aljani mai kyakkyawan siffa ya fito. Jama'ar birnin Darul Uqub suka firgita da ganin aljanin, har ma wasunsu na shirin guduwa. Aljani ya isa ga Zuhairu ya rusuna ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce, Ya shugabana, lallai ni na kasance daga cikin hadiman sarkin fararen aljannu na duniya baki ɗaya a Bayero, kuma shi a Bayero ne ya aiko ni gare ka na sanar da kai cewa rundunar kafiran duniya sun yi gangami a can yammacin duniya, nahiyar baƙaƙen fata, don su yaƙi wasu jama'ar musulmi da ke rayuwa a can.
Cewa su wa'yannan musulmin suna a tare da babban sha'ani wanda ya zama wajibi ga dukkan kowane musulmi na duniya ya je shi domin ya tallafa musu. Wannan ya sa aka aiko ni tafi da kai da mutanenka gare su. Ko da Zahairu ya ji haka, sai ya ce ma aljanin nan ya yi jiran shi a bayan birnin Darul Uqub, yana fitowa yanzu shi da rundunarsa. Aljani ya amsa ya ɓace. Bayan tafiyarsa da kaɗan, Zahairu ya sallama da mutanen birnin Darul Uqub, ya bar su tare da malamai uku, kuma ya hore su ga biyayya ga sarkinsu da hani ga dukkan abin da ya hane su, muddin bai saɓa wa shari'a ba. Dattijon nan da Zahairu ya naɗa shi a matsayin sarkin Darul Uqub sunansa Abu Shammata. Ya bai wa Zahairu guzuri mai tarin yawa game da dakaru 3,000 a matsayin gudunmuwarsa. Zahairu da dukkan rundunarsa suka fito bayan birnin Darul Uqub, inda suka yi arba da tarin rundunar fararen aljannu da adadinsu ya kai miliyan 2 bisa ga jagorancin manzon sarkin fararen aljannu Harijul Burkatu. Nan da nan kowane aljani suka kwashi su Zahairu suka luluƙa da su a sararin samaniya. A can kuwa yammacin duniya, bikiran baƙaƙen fata a bakin ƙoƙon zakuna, rundunar musulmi ne bisa ga jagorancin Sarauniya Badariya da aljani Saiful Barzak ke ta fafata yaƙi da rundunar kafirai. Jinsin mutane na fafata nasu yaƙin a bisa turba, yayin da jinsin aljanu ke cin nasu kasuwar rayukan a sararin samaniya. Ihu da hargowar jama'ar aljanu da mutane ya cike gaba ɗayan yankin. Wannan masifa ce ta yi sanadiyyar koruwar dukkan dabbobin da ke dajin nan, haɗi da tsuntsaye suka kama gabansu. Saboda rincaɓewar yaƙin ne ma aka kasa gane wanne ɓangare ne ke nasara, saboda duk yacce mutum ya kai ga dubansa sai dai ya ga mazaje kawai na faɗuwa ƙasa. Ho ho, mai gayya mai aiki, aljani Saiful Barzak ya cika haɗabibi kuma ya ci sunansa, domin kuwa ya himmatu matuƙa a sararin samaniya, ya kasanta a tsakiyar kafirai yana tura su kiyama, ka ce shi manomi ne yayin da yake girbe a gona. Ya himmatu wurin farke ƙirazan aljannu haɗi da soke tumbinsu a takobinsa. Wannan mummunan ɓarnar da yake yi ne ya sanya Boka Bishmarul Makani Ibn Hardubu ya yi wa sarkin baƙaƙen aljannu inkiya. Dandanan sarkin baƙaƙen aljanu Hanitus ya tafa hannayensa yana mai ambatan sunan Sharaful Maut. Rufe bakinsa ke da wuya, ai sai sararin samaniya ta yi duhu, wani baƙin hayaƙi ya mamaye sansanin yaƙin nan baki ɗaya. Nan fa kowa da kowa ya tsaya da yaƙi, aka ci gaba da kallon wannan baƙin hayaƙi. Aljani Saiful Barzak ya yi sauri ya sauka ƙasa, ya yi wa musulmi umarni da dukkan su haɗe wuri guda. Sarauniya Badariya ta tambaye shi me ke shirin faruwa. Saiful Barzak ya ce da ita, na faɗa miki wancan lokacin cewa duk duniya a yanzu babu wani aljannu uku ne kaɗai suka buwaya bisa ƙarfin damtse, waɗanda duk ƙarfin rundunar aljannu suna tarwatsa su, su karkashe su. Mun yi nasarar halaka ɗaya daga cikin aljannun nan, wanda shine aljani Maddali'ul Uqub, cewa ni Saiful Barzak ina ɗaya daga cikinsu, sai dai ni tuni shiriya ta gabata gare ni kuma na amsa ta hannun jikan wani babban sarki mai suna Malikul Saifi Ibn Ziyad Zanin. Kana daga cikinmu akwai wani babban yayanmu wanda shi ya kasance kafiri ne kamar Maddali'u, kuma ya ninka mu ƙarfin damtse sau 10. Ki sani ya ke wannan sarauniya, a yanzu haka sarkin baƙaƙen aljannu ya yi kiran wannan aljani mai suna Sharaful Maut, kuma a yanzu haka ma yana gab da bayyana. Muddin ko ya bayyana, to labudda sai ya aikata a gare mu mummunan ɓarna, domin kuwa ƙarfin dantsenmu ba zai taɓa ƙwatar mu daga hannunsa ba, face taimakon Ubangiji kaɗai. Ko da Sarauniya Badariya ta ji wannan kalami na Saiful Barzak sai ta ce, wannan Ubangijin da ya taimake mu muka halakar da Maddali'u shi zai kuma taimakon mu wurin halakar da wannan tsinannen aljanin. Bayan shuɗewar daƙiƙu 10 sai wannan hayaƙin ya yaye, aka kama yin walƙiya da tsawa tamkar za a tsuke da ruwan sama. Kwatsam sai wani shirgegen aljani mai siffar adawa ya bayyana yana gyatse fuskarsa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Faratan Zaki, littafi na 5, wanda ni Shirih Usman na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa a tashar mu ta Hausa Novel TV domin a riƙa samun dukkanin shirye-shiryenmu, littattafanmu da zarar mun ɗora. Bari in ɗan kwari ruwa sai in ƙarasa muku wannan bayani.
Sannan insha Allahu wannan littafi Faratan Zaki, ranar Lahadi kuma za mu ƙarasa kashi na biyun shi insha Allah, kashi na biyun littafi na biyar kenan. Saboda muna son mu biya ku bashi ne, kasantuwar mun ɗauki lokaci da yawa ba mu saka ba, sai yasa nake so na biya ku bashin wancan lokacin da muka ɗauka mu saka ba insha Allah. Mun bar ku lafiya.